Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Karamci. Littafin marubuciya Sa'adatu Waziri Gombe, wanda Tijjani Isa da ke kasuwar Fanteka ta hannun Nafi'u Mate Bookshop da ke kasuwar Kawo suka aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda ni baki min laifin komai ba, Allah ya yafe mana baki ɗaya, amma da kin daina maganar nan haka, kin samu kin ɗan huta don kar ki samu ciwon kai. Yanzu ma shi ya fi damuna, taimaka min da ruwa na ɗan sha maganin nan. Da sauri ya ɗauko robar ruwa ya tsiyaya mata, ya ɓare mata maganin, ya tallafi kanta, ya bata maganin ta sha. Haka suka lallaɓa ta ta samu ta ɗan matsa ido. Sai a lokacin hankalinsu ya ɗan kwanta, wasu daga cikinsu suka samu suka tafi gida. Zainab kuwa har yanzu ba ta iya cewa komai. Sai dai kaga ta yi tagumi tana kallon kowa ɗaiɗai, domin ita dai ta gama fidda rai da 'yar uwan nata. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Babu jimawa sai Hajiya Mama da tawagarta, su Hafsat da Marwa da wasu daga cikin 'yan uwa, bayan sun gaisa suka ce da su, "Har kun dawo?" Domin tun asubahir fari su ma suke wurin, sai da suka ga ta ɗan warware sannan suka koma. An yi an yi da Alhaji Usman ya koma gida don ya ɗan rintsa, daga nan ya shirin masallaci, kasancewar ranar Juma'a ce, amma ya ce shi a'a, idan lokaci ya yi daga nan sai ya wuce masallacin. Babu yanda aka iya da shi, haka aka rabu da shi ya zauna. Misalin ƙarfe 12 na rana jiki ya ƙara rikicewa Zubaida, nan ta shiga yin salati da kiran su yafe mata. Nan da nan numfashinta ya fara yin sama. A ruɗe Alhaji ya fita nemo likita har mutum biyu da masu taimaka musu. Suna ganin yadda yanayin nata yake, nan da nan suka sallami jama'ar da ke ɗakin, suka hau aikinsu tukuru. Banda salatin Annabi da kalmar shahada, babu abin da yake fita daga bakin Zubaida. Kankace me wannan takirai ya yi halinsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kullu nafsin za'iqatul maut. Allah ya yi gaskiya, dukkanin mai rai sai ya ɗanɗana mutuwa. Zubaida dai Allah ya karɓi ranta, kuma ta yi sa'a ta cika da kalmar shahada, kuma gashi ranar Juma'a, sai mu ce Allah ya ji kanta, mu ma ya ba mu ya tata. Rayuwar kenan. Nan da nan hankalin likitoci ya tashi, suka shiga zulumin yadda za su tunkari danginta da suka cika musu asibiti maƙil. Sau da yawa mutane suna tunanin kamar likitoci ba su da tausayi gurin bayyana wa mutane, musamman idan wani abu ya samu kamar mutuwa ko dai wani abu mafi nauyi, sai a dinga kiransu ba su da imani, wai don ba ɗan uwansu ba ne, to ya za su yi tun da fa a bakin aikinsu suke, kuma hakan ya zamar musu dole ne, amma su ma suna jin abin har cikin ransu. Dr. Shehu shi ne ƙarfin hali ya fara fitowa, sai Dr. Hamisu ya take masa baya, suka nufo inda suke. Kaf cikin dangin nan nata babu wani wanda ya iya motsi bare ya tambayi likitoci halin da take ciki. Ƙarfin zuciya da dakiya ne yasa Alhaji Usman ya ƙariso gurin Dr. Shehu yana cewa, "Yaya take?" Cikin damuwa ya ce masa, "Alhaji Usman, sai dai fa ku yi haƙuri. Allah ya mata rasuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Abin da mutanen gurin suka hau faɗa kenan. Tashi Alhaji Usman yayi ya ɗora hannunsa a ka ya shiga karanta duk addu'ar da ta zo bakinsa. Zainab kuwa wata iriyar ƙara ta saki, sai dai kawai aka ganta a sume. Take aka yi kanta gaba ɗaya. Ita ma Kaltum suman ta yi, nan fa guri ya ƙara hautsinewa da salati da koke-koke ga masu raguwar zuciya. Alhaji Usman kuwa gefe ya koma ya zauna dirshan ya shiga sharar hawaye. Wasu na korar wasu, sam ko mutuwar mahaifinsa bai ji zafinsa kamar wannan ba. Lallai kam wanda matarsa bata mutu ba to bai ga mutuwa ba, ko da yake babu kamar ta mahaifiya, domin wannan ita ce kan gaba cikin jerin mutuwa. Hankalin kowa ya gama tashi, masu kuka na yi, masu addu'a suna yi.
Ta ɗayan ɓangaren kuma an shiga ƙoƙarin ceto ran Zainab ne da Kaltum, domin kowa zuciyarsa na barazanar harbawa. Cikin yardar Allah kuwa an samu dukkaninsu sun dawo hayyacinsu. Nan da nan suka shiga ƙoƙarin karɓar gawar Zubaida don a samu a haɗa ta da zaran an idar da sallar Juma'a, kasancewar ba su da nisa da masallacin Juma'ar. Wasu a cikinsu har sun yi gaba don su isa gidan kafin a kawo ta. Wasu za su zo gidan, cikin waɗanda suka yi gaba har da Zainab da Kaltum da suke ta sharar hawaye. Kafin a kawo gawar Zubaida gida ya cika makil. Wajen gida da cikin gida nan ba masu kuka suka ci gaba da yi. Duk wanda ya ga Zainab sai ya tausaya mata, domin babu abin da take yi sai surutai, tana faɗin cewa, "Haba Zubaida, baki kyauta mun ba da kika tafi kika bar ni bayan na faɗa miki kada ki bari ki mutu sai na riga ki mutuwa. Ya Allah, ya Allah, ni ma ka ɗauki rayuwata na huta tun da ka raba ni da ‘yar uwata. Ya Allah, ka tausaya min, ni ma ka ɗauki raina kamar yadda ka kawo mu rana ɗaya duniya, to yau ma ka mayar da mu a wurinka rana ɗaya. Wayyo Allah Zubaida, yanzu shi ke nan mun rabu ni da ke." Nan fa ta ƙara rushewa da kuka. Masu taurin zuciya ne suka shiga bata haƙuri suna cewa, "Haba Zainab, ki nutsu, ki san abin da za ki rinƙa faɗa, kar ki yi saɓo mana. Shi Allah ya fi ki sanin abin da ya tsara, maza ki tubar masa da nema wa ‘yar uwarki rahama a gurinsa." Ta ce, "To na daina, Allah na tuba, wayyo Allah Zubaida, Allah ya miki rahama, na yafe miki duk abin da kika yi mun, dama ni baki mun komai ba, ni ce ma wata rana nake ɓata miki rai." Suna cikin wannan halin ne aka kawo gawar Zubaida. Cikin ƙanƙanin lokaci aka haɗa ta. Da farko lokacin da aka kira su Zainab ta yi mata addu'a, tana zuwa ta ganta fuskar nan ta sai sheƙi take ta faman yi kamar a kira ta ta amsa, ga wani kyau da ta ƙara, fuskar nan ta ɗauke da murmushi. Tana kallon ta take ta ji numfashinta ya ɗauke, babu shiri ta sake faɗuwa a sume. Nan da nan aka yi kanta aka fita da ita. Kai, ranar dai tashin hankali sai wanda ya gani, abin gwanin ban tausayi. An haɗa ta an yi komai, an saka ta cikin makara. Masu yi mata addu'a na yi. Wannan karan Zainab ta yi ƙarfin hali ta daure zuciyarta, ta tsaya mahaifiyarta ta yi mata addu'a sosai. Haka maza suka shigo da zummar ɗaukanta don tafiya can masallacin, da zarar an idar da sallah sai a sallace ta. Suna ɗaga makara, Zainab ta zo da gudu ta riƙe ta tana kuka. Wasu mata su ma da kuka suka yi sauri suka raba ta daga jikin makaran. Take ta faɗi jikinsa a sume. Ganin fitar gawar yasa gidan gaba ɗaya suka ruɗe da kuka. Sai da wani babba daga cikin maza ya juye ya musu tsawa haɗe da nuna musu babu abin da Zubaida take buƙata yanzu sai addu'arsu. Haka aka fita da ita suna ji suna gani. To yaya za su yi? Dama kowa haka yake jira, mu ma nan jiranta muke yi, sai dai fatan Allah ya mana mai kyau kamar yadda Zubaida ta samu, domin dai ta samu shaida mai kyau gurin mijinta, mahaifiyarta, abokiyar zamanta, kai da jama'a da dama sun faɗi kyawawan halayyarta. Dama haka ake so, shaidar jama'a ai ita ce komai a rayuwar ɗan adam. Bayan an idar da sallan Juma'a ne dubbannin jama'a suka samu damar tsayawa gurin sallar gawanta. Kowa ka gani gurin faɗi yake yi, "Kai, wannan mamaciya ta caɓa, Allah ya ba mu ya tata." Ana idarwa aka ɗauke ta aka sada ta da makwancinta. Zubaida, sai mu ce ke dai kin huta, domin kowa irin mutuwar ki yake nema ya dace da ita, wato mutuwar shahada, kuma bugu da ƙari gashi ranar Juma'a. Hankali ya kuma tashi bayan sun dawo daga makabarta suka tarar wai har yanzu Zainab ba ta cikin hayyacinta, dan da dama mutane sun tabbatar ita ma mutuwa za ta yi, domin babu wani guri a jikinta da yake aiki, kuma babu wanda ya yi tunanin kai ta asibiti. Ganin babu numfashi a tare da ita, nan da nan Alhaji Umar shi ma hankalinsa ya tashi, ya ce, "Anya kuwa ba dogon suma ta yi ba?" Ba su tsaya wani ɓata lokaci ba sai suka ɗauke ta sai asibiti don ganin ko tana da rai. Likitoci sun yi iyakacin ƙoƙarinsu don su ga sun ceto ranta, amma ina, abin ya gagara. Sun sa mata oxygen da wasu na'urori don ganin tana raye, amma ina, har yanzu babu wani abu da za su gani su tabbatar cewa tana raye. Hakan ya nuna cewa ita ma ran yayi halinsa. Babu yanda za su yi sai dai haƙuri. Nan suka shiga tunanin yadda za su yi.
Ana cikin haka ne sai suka ga wata danja ta kawo ta jikin na'urorin da suke manna a jikinta. Hakan ya tabbatar musu da cewa tana da rai. Take ransu ya musu daɗi, suka hau sake wani nazarin don samun yadda za su yi ko Allah zai taimake su. Cikin ikon Allah numfashinta ya ci gaba da harbawa akai-akai. Ransu ya yi daɗi, suka shiga godewa Allah da ya taimake su, haka suka kwantar da hankulansu. Sun ɗauki lokaci daga nan suka fito suka tarar da jama'a cikin zulumi da jiran yanke tsammani. Ba ƙaramin daɗi suka ji ba da aka ce musu tana raye, sai dai kuma yadda bincike ya nuna musu ta shiga koma, ma'ana ɗaukewar numfashi na wucin gadi. Kwanaki 5 Zainab ta yi sannan ta dawo hayyacinta, kallo ɗaya za ka yi mata ka san ta sha wuya. Ba ta in ballanta na duk ta bi ta wani fige gwanin ban tausayi. Haka ‘yan uwa da abokanan arziki suka yi ta zuwa mata dubiya da gaisuwa. Sau da yawa ba ta iya amsawa sai dai ta dinga ɗaga musu kai. Hajiya Kaltum duk da ita bata kwanta jinya ba, to amma idan ka ganta sai ka zata ta yi shekara guda tana jinya ne, tsabar ramewar da ta yi. Haka ta ɓangaren Alhaji Usman, shi ma kowa ya gan shi ya san mutuwar ta taɓa shi. To yaya za a yi? Dama rayuwar haka take, kowa da yake cikin duniyar nan ita yake jira. Allah dai ya ba mu dacewa, Allahumma amin. Haka rayuwa ta ci gaba da gudana musu sun babu daɗi, tun suna ganin ba za su manta mutuwar ba, har tunanin hakan ma ya soma rabuwa da jikinsu, suka fara fawwala ma Allah da manzansa, suka shiga yi mata addu'a babu dare ba rana. Tun zaman kaɗaicin na damun Hajiya Kaltum har ya dawo baya damunta, shi kuwa Jabir abin san bai dame shi ba daga farko, amma da ya ga abin ba na ƙarewa ba ne sai ya shiga damuwa da roƙon mama da ta daure ta kai shi wurin maminsa, shi dai ya gaji da rashin ganinta. Wata rana haka zai je ya zauna a ƙofar ɗakinta yana kuka, wai ta buɗe masa zai shigo. Tun yana damun maman nasa har ya dawo ya haƙura. Domin sau da yawa idan ya tambayi maman takan tuno masa da mamin ta faɗa masa, to take sai ya shiru ya ce, to shi kenan na haƙura, amma wata rana idan na girma na zama babba, don Allah mama za ki bar ni je na ganta ko? Kin ga daga nan sai in dawo da ita ko mama na? Sai ta ce masa eh hakan za a yi. To daga nan ba zai sake yi mata maganar ba, sai wani lokaci idan ya faɗo masa a ransa. Rayuwa ta ci gaba da gudana musu yadda ya kamata. Tsakanin Zainab da Kaltun kuwa babu wanda yake jin kansu, komai tare suke gudanarwa, amincinsu da ƙaunar juna sai ƙara gudana yake yi, hakan ya sa mazajensu jin daɗi. Ɓangaren rayuwarsu da Hafsat sai mu ce kadaran kada han. A zahiri rasuwar Zubaida ta sa ta rage wasu munanan halayyarta da take da su. Hajiya Kaltum ta ci gaba da kula da ɗanta fiye da dacen ma, tare da ɗan ɗakin nata wato Suleiman Bature kenan. Duk da dai yanzu hakan har ya gama ƙaramin sakandarensa, haka ta haɗa su tana ba su kulawa kamar 'ya'yan cikinta. Shekaru suka ci gaba da gudana har ita ma Allah ya amsa addu'arta ya ba ta haihuwa. Tun daga wannan lokaci, ƙiyayyar da ake mata na rashin haihuwa ya gushe, kowa ya shiga nuna mata ƙauna. Shiri tsakaninsu da Hafsat ya dawo sabo kamar ba ita ce ta takura mata a can baya ba. Sai kuma gashi bayan shekaru masu tsawo rana tsaka za ta dawo da halinta na dacen kawai don tsabar son zuciya. Dama ai an ce mai hali baya fasa halinsa. Menene bambanci tsakanin 'yar ɗan uwanta da 'yar da ta haifa? Ai ina ganin duk abu guda ne. Sai yau gashi ta zo har gida tana nuna wa duniya cewa 'yarta ita ce tata. Hajiya Kaltum ta yi dogon numfashi don dawowa da ta yi daga dogon tunanin da ta yi. Hawaye ya gama jiƙa mata fuska tsabar kukan da ta sha na tuna rayuwarta a baya can. Hajiya Kaltum tana barin falon da ta gama tuna baya kai tsaye ɗakin Nafisa ta nufa don ganin wani hali take ciki. Ta yi sallama ta shiga, har yanzu kuka take yi, don ko sallamar ta ma bata iya amsawa ba, tana kudindina akan gado sai kuka take ta faman rusawa. Da sauri Hajiya Kaltum ta ɗago ta tana cewa, haba Nafisa, ba ki da hankali ne akan wannan maganar zaki tsaya kina yin kuka? Wanda take da tabbacin hakan take, to ashe ma ba san yar uwan taki kike ba da har zaki tsaya kishi ya sa ki kuka. Cikin hanzari ta kalli maman tata ta ce, mama, zaki yarda idan wani ya zo ya faɗa miki ba na son Nadiya? San mama ba haka nake ba, kuma ni wallahi ba kishi ba ne ya sa ni kuka.
Kawai tsabar tausayi ne ya kama ni. Na jima da karantar akwai wani abu da ke damun Nadiya. Idan na tambaye ta sai ta ce min na barta kawai. Kasancewar ni mai son farin cikin ta ce, yasa na rabu da ita, na daina tambayar ta me ke damunta. Mama da ke da Abba, don Allah ku yi duk yadda za ku yi har sai kun haɗa auren yaya Mus'ab da Nadiya, don ni na rantse ba zan taɓa yarda na aure shi ba. Ko me za a yi min, tun da har ya munafunce ni bayan ya san ya fara soyayya da Nadiya, kuma daga baya ya ce yana sona. Mama ta ce mata, kin tabbatar da zargin naki gaskiya ce da har zaki yanke hukunci da kanki? Mama, wallahi da gaske ne, dan gashi kusan sau 10 ina kiran Nadiya tana kashewa. Idan bata san da maganar ba, to a wani dalili za ta kashe min waya? Mama, dan Allah ki yi min izini na je na same ta a gida na fara jin ta bakin ta tukuna. Tana kai maganar ta ƙarshe sai ta ji wayar ta shiga kuka tana neman ɗauki. Da sauri ta raruma tunanin ko Nadiyar ce. Abin mamaki, sunan Mus'ab ne raɗau a jikin madubin wayan, an rubuta masoyina kamar yadda take kiran shi. Wargi ta yi da wayar kan gado, ta yi ta yi har ta gaji ta yanke. Mama ta bi ta da kallo ta ce, me yasa ba za ki ɗauka ba? Waye akan layi? Kau da kanta ta yi gefe sannan ta ce mata, yayi Mus'ab ne mama, ni kuma ba zan ɗauka ba. Menene dalilin ki na yin hakan? Kuka ta so mai mata tana cewa, to mama, me kike so na ce masa bayan yayi sanadiyyar haɗa ni da ‘yar uwata, har ta kai wai ni ce Nadiya za ta janye kirana? Bayan haka kuma na ji irin maganganun da momi ta faɗa miki duk fa a kansa ne, shi ne ya janyo miki irin wannan ɓacin ran da na ga fuskar ki a ciki. Idan baki sani ba, na dawo falo kusan sau 3, baki san na zo ba. A karo na huɗu ne na ganki har kina zubar da hawaye, hakan ya ƙara firgita ne, hankalina ya tashi, na shiga tunanin wacce magana momi ta faɗa miki kafin na zo na ji kuna maganar. Mama, ko ma dai menene, na san akan maganarsa ne, ni kuma tun da har yayi sanadiyar fitar hawaye a idanuwanki mama, wallahi sai ya fansar da hawayen da na gani a idanuwanki. Don Allah mama, kar ki hana ni yin abin da na ga dama dangane da ɓacin ran da na gani a idanuwanki, duk da yana matsayin ɗan uwa a gare ni, ba zan bari ba. Kai, ko yayi Jabir ne da muke ciki ɗaya ba zan yafe masa ba, bare kuma shi. Mamaki ne ya bayyana a fuskar Hajiya Kaltum don jin irin abin da yake fita daga bakin ɗiyar tata. Har yanzu dai wayar Ruri take ta faman yi. Da sauri Nafisa ta ɗauka ta katse ta wurgi da ita gefe. Ta yi ajiyar zuciya ta ce, Nafisa, kin kuwa san wane ne Mus'ab a gurina da har zaki dubi idanuwa na kina faɗar min maganar da ya maki daɗi cikin zuciyarki? To bari ki je, ko da wasa na jikin tunkarin Mus'ab da wata magana marar daɗi, to lalle kam za ki ga ɓacin raina wanda baki taɓa gani ba. Haka zalika, ko me Mus'ab yi min, ba ke ya kamata ki hukunta shi ba, ni da kaina ya kamata in hukunta shi, saboda ke da shi duk abu guda ne a gurina, bare ma babu wani laifin da ya min. Hawaye kuwa da kika ga ina yi ba shi da dangantaka da maganar ku, don haka ki sauri ki kawar da abin da ya zo miki a cikin ranki, wannan matsalar ku ce, ni da ita babu ruwanki a ciki. Tana gama faɗar haka ta sa kai ta ficewarta. Take ran Nafisa ya yi matuƙar ɓaci, ta sani sarai shi ɗin ne silar komai, amma shi ne mama za ta ce mata haka. Ita kuwa abin da ta sa a ranta ba za ta fasa ba, sai dai idan ta aiwatar maman te mata ko ma me ta ga dama, tunda dai burinta ya cika. Cikin hanzari ta shiga banɗaki ta wanke fuskarta, ta zo bakin madubi ta ɗan matsuka hoda, ta ɗaura after dressing, sannan ta zo ta silale. Ta ci sa'a kuwa Musa direba zai fita karɓo wa Abba kayan wanki, ta ce masa ya daure ya kai ta Sokoto Road, wato gidan Sinadiya. Yana ajiye ta ya wucewarsa don ta ce masa za ta dawo da kanta. Sallama ta yi ta shiga falon, yara suna zaune suna kallo, suna ganin ta suka hau murna, oyoyo Anti Nafisa, sannu da zuwa. Murmushi ta musu ta shiga tambayar su makaranta, har ta ƙara da cewa na yi fushi da ku tunda kun daina tunawa da ni, bare ku zo mana hutun ƙarshen mako. Maryam wacce ita ce auta mai surutu sosai ta ce, wallahi Anti Nafisa, ni dai momi ce take hana ni, ita kuma Anti Nadiya idan na ce mata zan bi ta sai ta ce wai ba yau ba, sai dai wata goban. Dariya Nafisa ta yi ta ce, yauwa Maryam, na san ki akwai faɗar gaskiya. Kai fa babana wato Usman wanda momi Hafsat tewa yayan nata takwara, Amma suna kiransa da Affan. Murmushi yayi ya ce, gaskiya ni dai ba komai, amma ki yi haƙuri, wannan hutun ƙarshen makon za mu zo da ni da Muhammad. Murmushi ta yi ta ce musu, ina zuba ido, sannan ta sake cewa, ina Sinadiya, na ji gidan ne shiru, ko sai ku kaɗai ne a gidan? Affan ya ce, eh, momi ta jima da fita. Salma kuma tana sama tana bacci. Anti Nadiya sun fita ita da Muhammad, za su can takawa wata ƙawarta Salma da ta zo mata ɗazun. Ta ce to shi kenan bari na jira su. Ba a fi mintuna 5 ba sai ga Sinadiya sun dawo. Tana sa ƙafarta a falo sai suka haɗa idanuwa da Nafisa. Ji ta yi kamar ta zura a guje, amma yaya za ta yi? Dolanta ta shigo, tana shiga Muhammad na take mata baya. Yana ganin Nafisa ya faɗaɗa fuskarsa da murmushi. Ya ce, la, anti Nafisa, yaushe kika zo? Hararsa ta yi ta ce, kai ma babu ruwana da kai. Kwana biyu ko ɗan flashin ɗin da nake gani na kama yanzu ka daina yi min, bare ku zo mana hutun ƙarshen mako. Ko kai ma Nadiyar ce ta hana ka zuwa? Ta harari inda Nadiyar take don kallon ma bata ishe ta ba, tsabar laifin da take da shi a gurinta. Ya ce mata a'a wallahi ba ita ba ce, kuma waya ta ce ma ta samu matsala. Maryam ce ta jefa min ita cikin ruwa gurin yin gem. Tsabar naci wai har ban ɗaki ta shiga tana yin gem, garin haka ta jefa min shi ruwa. Wai maimakon ma ta faɗa min shine ta zo ta ajiye, ni kuma ban sani ba, na kunna shi take ɗauke, duk sai daga baya ne ma na gane ruwa ta faɗa. Ta ce ayya sorry, to ya makaranta, kun kusa zani jiniyo waye ko? Ya ce mata eh, to Allah ya bada sa'a, ya amsa da cewa amin. Sannan ta mai da kallonta ga Nadiya, wanda tun sanda suka fara maganar su ta koma kan kujera ta zauna bata ce da ita komai ba. Ta yi wani irin tsuru-tsuru da ita, sannan ta ce mata, ‘yar duniya, tun da kin ki ɗaukar waya ta toga na har gidanku, ai ba za ki ɓoye min kanki ba. Cikin sanyin jiki Nadiya ta ce ba haka ba ne, ki yi haƙuri, rasa me zan ce miki na yi shi ya sa, ok? Kin ma san abin da zan tambaye ki kenan, shi yasa kika ki amsa wayata. To mu je, ina son magana da ke. Ba ta yi musu ba, ta bi bayanta domin ita har ta yi gaba. Suna shiga ɗakin, Nafisa ta samu bakin gado ta zauna, ita kuma ta zauna a irin kujeran hutun nan da ke cikin ɗakin, suna fuskantar juna. Shiru tsawon lokaci babu wanda ya ce da ɗan uwansa wani abu. Zuwa can Nafisa ta yi ƙarfin hali ta ce, Nadiya, tsawon rayuwarmu ban yi tunanin za ki iya ɓoye min wani abu na rayuwarki ba, saɓanin ni da ba na iya ɓoye miki komai. Hakan ya nuna min lallai ba ki ɗauke ni da zuciya ɗaya ba kamar yadda ni na ɗauke ki. Idan ba haka ba, to me yasa kika ɓoye min abin da ke tsakaninku ke da yaya Mus'ab tsawon shekaru baki taɓa gaya min ba? Me yasa kika ɓoye min akwai wata dangantaka ta daban tsakaninku har ta kai ga maganar aure na shirin shiga tsakaninku? Ni ban sani ba sai yanzu. Haba Nadiya, ashe dama baki ɗauke ni da zuciya ɗaya ba, tunda har kika zaɓi ɓoye min wani abu a cikin zuciyarki. Inda da ban sani ba sai da aka ɗaura aure, ai da kin gama da ni, don ko ba zan taɓa yafe miki ba har tsawon rayuwata. Na gode Allah da hakan bai faru ba. Ashe ni ina ta haukana ne, na gama kwashe miki dukkanin damuwata na faɗa miki, kuma tsabar kin raina min hankali har kika zo kina bani wata shawara. Ashe ni a mazaunin mahaukaciya kika ɗauke ni, ke da masoyin naki. To jama'a masu sauraron mu, don jin yadda za ta kwashe tsakanin Nadiya da Nafisa, ku biyo mu a shiri na gaba. A madadin marubuciyar wannan littafi Sa'adatu Waziri Gombe, Ahmad Alasan ɗan Kurmi shine ɗaukan min shirin, Maryam Hussaini Baba ita ke kula da shirin. Salamatu Bello Abdullahi ke wa ɗimbin masoya Rediyo Najeriya Karama FM fatan alkhairi.